أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا وزدنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba, ita ce ta nawa? 23 ga watan 4, 2025. Ci gaba da karatun darasinmu na usul fiqhi a cikin littafin Alwajizu fi usul fiqhi, a cikin mabhasi na takwas ko? Mabhasi na takwas ne kitabu, sunnatu, ijma'u, qiyasu, istishabu, istihsanu. Haka ne? Sai me? Maslaha mursala. Sai me? Saddu zari'a ko zara'i. Na? Na'am, zara'i. Sai muna cikin al'urf. Daga shi sai zancen sahabi. Shi zancen sahabi hujja ne? Sahabi ya ce ya faɗi abu, bai ce annabi ne, ko kuma sahabi ya aikata abu, hujja ne gun al'umma su ɗauki abu ya zama abun koyi gare su. Za mu je mu tattauna shi. Daga shi kuma sai mai shar'u man qablana. Mu ɗauko shari'an Ibrahim, za ta yi aiki cikin mai wuce ta abin da ke gaban mu, insha Allah ta'ala. Daga nan sai mu koma karatun amu da khas da mutlaq da muqayyad ko? To usulul fiqh ya kusan karewa kenan a wannan. Za mu koma daga shi, ina ji sai qawaid fiqhiyya, sai mu fara tuntuban muwafaqat na Imam Shatibi, inda zaka je ka kasa gane me yake faɗa ma tukun. Allah ya kai mu. Na? Subhanallah. Kai. To, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Al'urfu dama mun ce akwai ingantacce, akwai ɓatacce. To, wanne hujjan urf din? Ya zama shi masdari ne na shari'a, yana da hujja. To, a nan ne fa ido ya kusan nema wa, ido yana neman ya rena fata. Hujjiyatul urfi: اعتبر العلماء العرف أصلا من أصول الاستنباط تبنى عليه الأحكام. ومن أقوالهم الدالة على حجية العرف، ga abin da suke cewa: al'adatu muhakkamatun. Kun ga kwanaki mun yi ta neman, muna ta biye-biye, alhali ma ba da urfin suka yi wancan ka'idar ba, da al'adatu. Shi ya tafi daidai da abin da ta'un da muke so. Al'adatu muhakkamatun, domin urfu muhakkamatun akwai babauci cikin harkar sosai. Muka ta ƙoƙari can mu mai da shi kan jinsi na ada, urfu kai, alhali kuma cewa al'adatu muhakkamatun. Eh, in bata ci karo da nassi ba ko? Ku kiyaye wayannan abubuwa guda uku. Al'ada tana aiki ne ranan da ta tsira da abubuwan nan guda uku. Al'ada ce ga ta za a yi ta a cikin rayuwa, amma bata ci karo da nassi ba. Ɗaya kenan, bata ci karo, kuma bata doke wata maslaha da al'umma musulmi suke samu ba. Ga wata maslaha nan mutane suna amfana da ita, sai al'ada ta zo tana so ta doke wannan maslahar. To in ta doke wannan maslahar, barin ta za ita al'ada, don addinin duka shari'ar maslaha ce. Kun fahimta? Abin da Imam Shatibi kenan ya ce a nan, ya ce dukkan shari'a masalih. To abu na uku shine in bata buɗe ƙofar barna ba kuma. To duk al'adar ta tsira da wayannan abubuwa guda uku, to yin ta za a yi. Sai dai kawai mai yin ta kar ya ce annabi ne yake koyi da shi. Shikenan, daga nan ya daina. Kaga daga ya ce yana koyi da annabi akan ta, za a neme shi a ina ya ce ko a ina ya aikata ko a ina. Qawaid usul. Kasan dama kowane ilimi yana tafiya sai ya yi rassa. Kamar misali yanzu kana karatun nahawu, babban burin su ya ƙarshen harafi zai kawai shine muradin su, domin al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalim. Qala rasulu Allahi, shikenan. To wannan kai da Sibawaihi kun zauna lafiya.
Da ka ce qala rasulillahi, Sibawaihi zai ce kai, ka nitsu tukun ma bayani. Kaga za ka samu matsala da shi kenan. Yace ai zai ce ma qala ai fi'ili ne, kuma rasulu suna ne. To duk sunan da ya zo gaban fili ya kamata ya samu rufu'a ne, ba ya kamata ya samu kasra ba. Kai kuma ka ce qala rasuli, kuna da matsala da shi ko ba ka? Ba za ka taɓa zama da shi lafiya ba sai ran da ka ce qala rasulu, ko sai ka ce sami'tu Rasulallahi, sai ce shi kenan ka tafi abunka, ya sallame ka. Kai kuma ka ce sami'tu rasulillahi, ya ce a ina za a yi wannan sami'tu rasulillahi? Wani kuma zai faɗa ba ruwan shi, ustazi ne ma zai faɗa ba sai a kai bayan haka. Sami'tu kam fi'ili ne da fa'ili, rasulu zai zo gaban shi, to ka masa fata. Kun ji anna rasula zai ba zai anna rasulu ba ko anna rasuli. Yaqulu rasulu zai yi sai fa'ili ne wannan. Sai kaga ka'idojin su, babban damuwar su harafin ƙarshe ina zai wasani. Mutanen sarfa suka ce kai, ba shine damuwar mu ba, mu tsakiya damuwar mu. Suka ce kaga fa'ala kana da fa'un da ainun da lamun. To abin da za su ɗauka suna ake sai ka ce lamul fi'ili, ina ne lamul fi'ili kenan? Kana da me? Fa'un da ainun da lamun. Lamul fi'ili yana nufin ne ƙarshe da shi kawai zaka ɗauka. In ka ji malamin sarfu ya ce ma lamul fi'ili, yana nufin ƙarshen harafin. Kai kuma baka gane ba. Yana ce ma ainul fi'ili tsakiya yake nufi, fa'ul fi'ili farko yake fi. To ga min farko da tsakiya da farko mai da ƙarshe, bai fi sauƙi ba? Ya ce a ai an wuce maganan gwari gwari, ka kai wani matakin da za a iya yin ma magana da yare ka gane. Kaga kuma gwari gwari ai ba yare ba ne. Yawwa, sai ce ainul fi'li, in kaga ainul fi'li yayi kaza to yi kaza, in kaga fa'ul fi'li yayi kaza to kamar da shi kaza. Haka za ka ga cewa asalin qala, suka ce ai asalinsa qawala ne. Qala ba ina suka same shi? Mai da shi asalinsa, asalinsa qawlu ne. Akwai wawu ko babu? Ka gani, mai da shi fi'li mudari zaka wawu din kuma. Qala ya zaka ce a mudari? Ka ji wawun ko baka ji ba? To kowane fi'ili yana komawa asalinsa abu biyu, a masdari da fi'ili mudari. Jara, na zai ce jara, asalin wannan ra da ka gaban ra jannan ya'un ne ba alifin ba ne. Me dalili? Ya mai da shi fi'ili mudari ka gani man. Da gaba da shi fi'ili mudari me ya zo? Ya'un ya zo, ri yayi ba ra ba. To su kuma damuwansu, to wai zuwa nan kuma babban damuwarsu nassi ya zo. Shin nassin nan zahiri yake ko a bar shi a nassinsa? Muƙayyadi ne, zai wa wasu aiki ya bar wasu ne, ko kuma zai game kowa da kowa ne, ko mutlaqi ne, ami ne ko khasi ne? Lafazin da lafazin za mu yi amfani ko kuma da ma'anar da take ƙarƙashi, don lafazi daban ma'ana daban. To za mu je kansa shi kuma zai ji Qur'ani ya sauka da larabci, annabi duk maganganun da ya yi ba ɗaya da ya da English, ko akwai? To saboda haka hukuncin English baya kan maganar annabi. Komi ƙwarewar malami akan turanci, to ba zai hukunta maganganun manzon Allah ba, don ba da turanci ya magana ba. Amma in ka ƙware akan larabci, za ka iya gane saƙonninsa. Wannan saƙon da ya ba da shi a nan gun ba da kai yake nufi ba. Akwai wani saƙo da ya bayar wasu mutane ne kawai wani lokaci kankani, daga ran nan babu shi. Akwai saƙon da ya bayar har a tashi kiyama. Akwai saƙon da ya bayar a anguwanku wasu su yi, wasu kar su yi. Wannan shine, kuma wannan yana bukatan sanin cikakken larabci. To shine su Imamu Shafi'i inda suka yi mutane fintin kau kenan, saboda sanin asalin larabci. To wannan shine kuma sirrin abun da suka haifar mana a cikin ƙoƙarin su. Allah ya saka musu da alkhairi. To al-ma'ruf urfan kal mashrub shartan, ga wata gaida: al-ma'ruf urfan kal mashrub shartan. Bai sai kal mashru'u ba fa, ka kwantar da hankalinka. Al-ma'ruf urfan kal mashrub shartan. To sai mu ce to yanzu mun samu inda za mu mai da urfi kenan a gun hadisi. Ina ne yake? Ku kawo min shi. Al-ma'ruf urfan kal mashrub shartan, me ka fahimta ciki? Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi ya ce ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. To yanzu urfi ya samu gindin zama kenan. Ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. Duk sanda musulmi suka taru, suka nitsu, suka gane wani abu mai kyau ne, to Allah ma ya ɗauka mai kyau ne shi. Abin da yasa yanzu su suka zauna suka gane mai kyau ne, ba nasi ne. Da nasi ba su da magana kuma. Nasin ne mai magana, in ya ce mai kyau su, in ya ce mummuna su bari. To yanzu in ba nasi kuma su suka zauna suka ce wannan abun mai kyau ne, sai shikenan ku bari, mu ma na bari mai kyau din ne. Da ba na sai zama mai kyau zan kawo mai nasi. Allah sa kun gane. Wannan din ma fa wasu ba su sallama ba fa. Ba su sallama ba. Zakar ku ji daɗi tukun. Mu je. Sannan kuma suka ce al-muslimuna ala shurudihim, tunda ya ce al-ma'ruf urfan kal mashrubu sharran fal muslimuna ala shurudin, kenan kana dan sama masa wai inda zai koma ne a cikin nusus. Wato yana da mai gidansa a nassi inda zai koma ya je ya fake ƙarƙashin sa. Don kowane ka'ida ana so a sama masa ina zai koma cikin nassi ne. Ko bai da nassi mai zaman kansa, amma in ka tashi wato aka kawo mai hari, zai iya koma cikin wannan nassin ya buya, nassin ya taimaka mishi. Allah sa mun gane. To mu je. Al-ma'ruf urfan kal mashrubu sharba. Wa arada ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce ga dalilin mu al-istidlal bi qawlihi ta'ala khudh al-afwa wa amur bil urfi. Kuka wai aya ma suka samu, khudh al-afwa wa amur bil urfi. Allah ne yake umurtan shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri, kai dai ka ci gaba da umurni da abu mai kyau. Suka ce to duk wanda ya ɗauki wannan maganan a babin hujja na urfi ya faɗi warwas. Me dalilin faɗuwansa? Ma'arufu ba urfu ba ne, ma'arufu daban, urfu daban. Kaga saƙon da Qur'ani yake bayarwa daban, kai kuma saƙon da kake ba mu daban. To baka cika da larabci ba ne, shi yasa baka gane ba. Kai kana ganin ma'arufu urfu ba ne ba ne. To ina matsalar ka abun saraf? Al ma'rufu laysa bi'urfin. Ma'rufu kam aikata abu mai kyau ne dama can. Shi kuma urfu yana ɗaukan mai kyau, yana ɗaukan mummuna. Ko dai ma'rufu shi ma yana ɗaukan wannan. To inna Allaha ya'muru, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, amma ya'muru bil ma'ruf ka. Na a aya nan da ake ja mana a kuduba, me take fada? Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Kaga yana munkar, to kenan yana umurtan ma'ruf. A umurtansa da munkar muka gane yana umurnin ko ba nasi, domin suka ce wato nahyu an amru an shay'in ne nahyun an diddihi ne. Amru fi shay'in nahyun an diddihi. Me suke nufi? Amru an shay'in nahyun an diddihi. In nace maka tashi, to na hana ka zama. Dole kawai a cikin maganan, don ba da kai kadai kake kana zaune kana tsaye, ba zai yi ba. In nace tafi, na hana ka zama. Haka ne? In nace kana Gombe, to na kore ka Yola, kuma ba ka Yola. Suka ce to tunda Allah ya umurni da yana hana mummuna, to yana umurtar me kuma? Na'am. Wannan kuma falsafa ce. Kun gane falsafa? Amru an shay nahyun an diddihi. Tunda Allah ya ce mu yi sallah, to ya hana mu lokutan sallah in sun zo kuma mu zauna kawai ba sallah. Ko ba gane falsafar ba? Tayyib. Suka ce wannan hujja ne akan urf wa kaunuhu dalilan mu'tabaran fi shar'i. Suka ce sun samu, walakin hadhihi al-hujjatu da'ifa. Sun faɗi hujjan ce mai rauni. Li'anna al-urfa fil ayati huwa al-ma'ruf. A ayan nan dai kam al-urfu ma'ruf, wato khudh al-afwa wa amur bil ma'ruf, wa huwa ma urifa husnuhu, wa huwa ma urifa husnuhu. Duk abun da aka san mai kyau ne, to Allah ya yi umarni da kai shi. Wa wajaba fi'luhu, duk abun da ya wajaba aikata shi Allah na umurta da shi ne sallah, zakka, azumi, haji. Wannan suna da kyau kuma wajibi ne aikata su, saboda haka masu kyau ne ana umurtan ka da aikata su. Wa huwa kullu ma umirat bihi, amarat bihi shari'a, duk abun da shari'a ta ba da umarni. To kaga nan kam sun yi baran-baran kenan. Wa hatajjal ba'du, wasu ba su gaji ba kuma cikin malaman suna dai nemo wa urfu nan gindin zama. Suka ce ai ga hadisi nan Wanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ra'ahu muslimuna hasanan wa huwa inda Allah hasanun. Wai me yasa nan yayi hasanan, can yayi hasanun ne? Ma ra'ahu almuslimuna hasanan, ra'ahu fi'lu madin ne, ra'a fi'lu madin ne, muslimuna fa'ilin sa ne, ha'un ɗin nan maf'ulun awwal ne, hasanan maf'ulun sani ne. Don ra'a, duk inda ra'a da alima da zanna suke, wayannan fi maf'uli biyu suke samu. Zanna, khala, alima, hasiba, wayannan suna da fili, da samu fili a samu maf'uli ɗaya, biyu, uku, duk suna yi. Kaga yanzu ra'a fili ne, muslimuna fa'ili ne, maf'ulu ne, hu din maf'uli ne muqaddam, aka fara gabatar da maf'ulin kafin fa'ilin. Hasanan maf'ulun sani, fa huwa inda Allah hasanun. To fa huwa inda Allah jumla ce mubtada, hasanun na biyu khabar. Dama khabar kuma yake yi ba kwa shaji fa na shi ne kuka yi fa. A yanzu da Allah khabar kam yake ba rufa ba. To gashi nan yayi. To wato fa huwa inda Allah mubtada ne, hada fa huwa inda Allah duk mubtada ne. Yana neman me kenan? Khabar. Khabar nashi hasanun. Wannan ɗaya maf'uli ne, ɗaya kuma khabar ne. Zai rufa ko ba zai ba? Maf'uli zai nasba ko ba zai ba? Shi yasa yayi ma ra'ahu muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. Kar wata rana ka same shi bai da wasali ka ce ka dinga doka masa hasan hasan duka biyu. To wani malami da bai iya ba aka ce nazala minas sama'i ma'un, nazala mina ne haka ne, nazala minas sama'i ma'un. To sai aka ce ra'aitu alma'a yanzilu minas sama'i. Kaga an ce can ma'un, nan an ce ma'an ko waja'alna minal ma'i. To shi duk ya zo sai kwaba kawai, duk wanda ya zo ma'i kawai zai ci. Aka ce masa me yasa ka kai ca da ma'a da ma'u da ma'a da ma'i duk ba ruwa ba? Na mai sai kun za kuna ba mutane wahala. Na'am. Fa huwa inda Allah hasanun. Shi fa huwa din, fa huwa inda Allah jumla ce ismiya, jumla ismiya fi mahalli raf'i mubtada'in, hasanun khabar. Ta fito? To mu je. Suka ce ai ga hadisin nan hujja ne ala hujjatul urfi, cewa al'ada fa hujja ce da za a ɗauki shari'a cikinta. Suka ce wa hadal istidlalu shi ma dai da'ifun, yana da rauni. Faqad qala ghayru wahidin min ulama'i, wasu fa da yawa cikin malamai sun ce hadisin nan magana ne na Ibnu Mas'udin, ba annabi ne ya faɗa ba. To ghayru wahidin min ulama'i sun ce kuma Ibnu Mas'udin ya ce annabi ya ce. To kaga ta inda za a samu rauni wannan maganan a gun waɗanda suka ce magana Ibnu Mas'udin, a gun waɗanda suka ce Ibnu Mas'udin ya ce annabi ya ce. Domin irin wannan hadisi kuma shi zaka samu malaman hadisi na cewa faqad ruwiya hadal hadisu mawqufan wa marfu'an, wato an samu ta fuska biyu duka. Akwai inda aka samu Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi ya ce, akwai kuma inda kawai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. Sai waɗanda suka ji shi ta haka suka zaci magazancensa ne don bai ce annabi ya ce ba. Wasu kuma suka ji ya ce annabi ya ce. Kaga kenan an ruwaito hadisin ta ɓangare biyu. Waɗanda suka ce Ibnu Mas'udi ya ce annabi ya ce sun ruwaito shi kenan marfu'an, shi ya dangana shi ga manzon Allah. Wanda kuma suka ruwaito shi shine ya faɗa kadai, rawahu mawqufan ne. Dama mawqufi wanda sahabi ya ruwaita, shi yasa suka ce mawqufun zukin, wato ulima bi annahu mawquf, wato an tsaye da maganar kan sahabin ba a ɗaga ta zuwa gunwa ba. To nan kar a sake ce musu, a ce muku mawqufan wa marfu'an, ku rasa me akan ba, musamman in kana ta'amuli da Muwatta da kuma musannaf na Ibnu Abi Shayba da musannaf na Abdurrazzaq Sanani. Nan ne kuma zaka dinga samun sababin abubuwa da ba sa cikin Bukhari da Muslim, saboda su sun gabashe shi. Ina fata mun fahimta. Sun riga shi yin littafi, shi kuma ba duk abun da yake cikin su ya ɗauko ba.
Saboda haka kaya ya ɗauko cikin kayan, ya ɗauki wani ya bar wani. To saboda haka in zaka koma can cikin su, zaka samu wasu abubuwa sababi da baka gansu a cikin Bukhari da Muslim ba. Sai dai kawai ba ma da shi ne a hannu ko Musannaf na Abdurrazzaq San'ani da Ibn Abi Shayba ba ma mallakansa sosai, alhali kuma yana nan a kasuwa. So ku ƙoƙari ku sayo shi. Wa dilalatuhu tashiru ila hujjiyati al-ijtima'i lal urfi. Qaddara ma hadisin daga annabi ne, to ya fi kusa da, kuna ji abin da malam yake cewa, hadisin ya fi kusa ya zama shi hujjan ijma'i ne ba hujjan urfi ba ne, domin ma ra'ahul muslimun ai ijma'i ne. Ce in dai haka ne ma, in za a bashi ya zama gurbin wani dalilin wani abu, ya zama dalilin ijma'i ya fi akan ya zama dalilin urfi, domin urfi yakhtalifu bi ikhtilafi azminati wal amkina. Al'ada yanzu misali mutanen Murtaniya, za ka samu manya-manyan malamai da ɗalibansu da 'yan dako da mutanen zaune gari, sai mutum ya sa gare, sai ya sa shet kola kuma a ƙasa, ba hula, kuma sai ya zo masallaci kuma ya muku sallah. To kaga kuma idan mutum ya sha gare, sai ya sa rigan kuma kalansa, haka al'adar take, kuma ya sa hula. In har ma bai sa rawani ba, to ya yi haƙuri ya sa hula. Su kuma wannan ba damuwansu ba ne, za su sa garen riga daban, wandon kuma na Ghana, wandon Ghana, rigan chet kola, a ɗora gare kuma mai zubi, sai ba hula kuma sai a zo masallaci. Kaga wannan al'adar ba irin ta bace a nan. Kaga ita al'adar tana bambanta ne da bambantan lokuta da mutane. To kaga hujjar abun da zai zama ijma'i kuma ba haka ake son sa ba. Ijma'i ana son na nan da na can da na wani garin duk ya zama ɗaya. Allah samu gane. Tayyib. To shi yasa abu in a gurin ku al'ada ce, amma mutane sun ɗauke da muhimmanci kuma sun yi ittifaqi kansa, to kar ka saba. Malaman hadisi suna cewa in ka saba zai cire maka abin da aka ce masa muru'a, mutuncinka zai zube. Misali al'adar mu nan mu ƙasar Hausa, a ga mutum kamili yana ya je bakin titi yana fitsari kuma sananne ne, wannan yana cire muru'a a wajensa. Sai dai shi fitsari duk yadda zai da shi ya riƙe shi ya kai shi ya je ya samu wani wuri inda zai buya. Haka ne ko ba haka ba? To amma wani wurin fa ina ruwansu, daga ya ji fitsari a bakin titi yana hira da mutane yana yin kayansa. Kaga al'ada ta saba kenan ko? To dai sannan kuma kaga mutum da matarsa suna yawo su biyu suna hira, to bala da mu ba ne nan, amma Allah bai haramta ba. Amma kam al'ada mu bata gudu a haka ba, in an ganka ma ka yi laifi. To waɗanda suke kan wannan suka ce eh, abin da yasa nan ɗin al'adar mu wato akwai barna da yawa. In ya saba fita da matarsa, wata rana za mu gan shi da wata kuma ta yi shigan matansa, sai mu zaci itan ce, alhali kuma ba ita bace. Ko kace to da kuka yi hakan kun daina, kun hana masu yin abu in za su yi haka kwana ba. To a taƙaice dai al'ada ce ta gudu akan haka. Sai ya ce illa idza kana al-mustanadu al-ijma'u urfan sahihan. Sai dai ce Allahumma idan ijma'i na urfi sahihi, wannan kam zai karɓa. Fatakunu dilalatu hadhihi al-athar, sai ya zama wannan asarin, kaga shi fa ya karkata fa kan magana Ibn Mas'ud ne, shi ya ce dilalatul athari qasiratun ala naw'in min anwa'il urfi. Wato sai urfin tunda kashi biyu ne shi, akwai ingantacce, akwai mai rauni, ko akwai batacce, akwai ingantacce, akwai batacce. To zai zama kenan hujja ne na ingantacce. Allah sa muna tare. Ba hujja ba ne gama gari ga al'ada, sai dai al'adar da ta inganta. Amma dai an samu kan ko? To shikenan. Fatakunu dilalatu hadhihi al-athar qasiratu ala naw'in min anwa' al-urfi la ala mutlaq al-urfi. Wal haqqu, ya ce azance na gaskiya, anna al-urfa mu'tabarun fi shar'i. Kaga shi ma yayi tarjihi kenan. Al'ada fa abu ne wanda ake izinarsa cikin shari'a. Wa yasihhu ibtina'u al-ahkami alayhi, kuma zai inganta mutum ya gina wani hukunci kan al'ada, hukunci kan al'ada. Wa huwa fil haqiqati laysa bi dalili mustaqillin, amma dai kada ya zashi dalili ne zaman kansa, sai an samu inda za a jingine shi. Walakinahu yarji'u ila adillati shari'ati al-mu'tabara, zai koma kan dalilan shari'a wato tabbatattu abun izina. Wa dalilu ala ma naquluhu, Dalilin mu kan faɗan wannan, min wujuhin adida, muna da fiskoki masu yawan gaske. To ga misali da zai saba. Awwalan, wajadna shari'a al-hakima, mun samu da yawa a cikin shari'a wannan mai hikima nan, shari'ar mun nan, yara yura'i, ita shari'ar tana kiyaye a'raf al-arabi as-salihah. Shari'ar musulunci mun samu a wurare daban-daban tana kare alfarman al'adun Larabawa, ingantattun al'adu. Wato da yawa Ƙur'ani ya zo ya bar al'adun Larabawa, bai magana, bai soke su ba. Hadisai sun zo sun tadda al'adun Larabawa, ba su soke su ba. To sai muka gane ashe al'adun kyawawa ne. Wato duk wata al'ada da kaji an soke ta, ana nufin wancan mugunyar al'adan ita ake. Walakin na yarju ila o mun dawo baya. Ga misali, min zalika iqraruhu, ita shari'ar ta tabbatar da anwa al-mutajarati wal musharakati sahihati indahum. Kafin ma shari'a ta zo, ta samu Larabawa suna business, haka ne, suna yin haɗaka. To da yake shari'ar ta samu haɗakar ingantacciya ce, ko ta samu kasuwar da suke yi ingantacce ne, kawai sai Ƙur'ani ya bar wannan, bai soke shi ba. Hadisai suka zo, ba su soke shi ba. Kaga ya rage me ya zama shari'a shi ba. Na'am. Kal mudaraba, wato kafin ma shari'a na ta zo, business na mudaraba ana yi. Ba wai hadisi ba ne ko aya suka zo da mudaraba. Hadisai da ayoyi sun tadda mudaraba ana yi cikin mutane. Menene mudaraba? Shine wanda mu karanta a cikin Muwatta. Kaga amfanin karatu kenan ko? Yanzu da ba mu yi shi ba, za a zo a ce mana mudaraba na murtala aka ce. Bari mu maimaita. Mudaraba shine in ɗauki kuɗi ni Uthman in bawa Sheikh Bashir. Sheikh Bashir ya ga kuɗi na, ka je ka mana kasuwa. In kai kasuwa, amma ina da sharuɗa. Kar ka sai kifi ka ɗora su kan jirgin ruwa ka ce za ka tsallaka da su Kamaru. Kar ka sai mai ka ce za ka kai shi kan teku ka wuce da shi Kamaru. In yi dokoki, in yi dokoki. To in ka je kuma, duk abun da ka samu zan baka kashi 1 ne bisa 3. Kun ji? Dimo ya yadda, kasuwa ta kullu tsakaninsu. In ya ce ban yadda ba, sai dai ka bani kashi 1.5 bisa 3. Sai ce to haka ne, je ka, ba matsala. Ba sun yi sharadi ba? To dole kan wannan sharadin suke. Sai dai kuma ranar da aka dawo, sai ka zo da cash na uwar kuɗin, sai ka ware riban kuma muna kallo ƙuru-ƙuru. Kar ka ce min yana account. In ka ce yana account kuma, ka je ka yi dropping ake cewa ko? Ka sai ka yi drop na abin da yake in gani ranan kaza ga watan kaza ba gashi na hankali ya kwanta. Kaga wannan ana ce masa wato majaza ne, ba haƙiƙa ba. To da me za a rubuta? Ai rubutunka da na banki, na banki ya fi siƙa.
A misali, sai na shiga app na buɗe, ga cash na.
Wani app za ka shiga?
A waya.
Ha.
Account.
Ga ai ga abin da zai sa ba zai rawa ba ai. Ba za ka iya zuwa banki ba? Ya ce ka san nan da sati ɗaya za ka ba za ka je banki kai statement ne ba?
Sai ba su baka cash ba.
A ba kai za su baka statement. Za su baka statement ne. Ya fi ka bashi application. Domin me? Wancan zahiri ne. Wannan kuma za ka iya kana zuwa hanya ma ka ce wani ya sama kuɗi. Na'am. Ka sa min kuɗi nan da awa ɗaya ka janye su. Don saboda in je in gwada mai gidanmu ina da gura. Ko ba haka ba ne? To ai shari'a ita fi ka wai wai. Ka je da statement na bank. Kwarai da gaske. Kuma ga abin da aka yi. To ga riba, ajiye ta ka kwantar. Kun san ma lokacin ma ba wayannan abubuwa, ai mu muka riskar kawai. Lokacin zallan kuɗin ne kawai ake. Yawwa, kawo. Amma akwai buhu 10 ga sunan su kuma ba a saida su ba. Haka ne? Eh, to shikenan. Ka raba kuɗi, ya raba. Ɗauki, to ka je na sallame ka, ya ishe ni haka. Eh, ha, da baka kawo fa. Da ya sallame ka in abin ya ishe shi. Kaga wannan shi zai ba shi hujja. Nan da sati 2 sai ce wane to zo, sai ka zo. To ya maganan kasuwa yanzu kuma me kake ganin za mu yi? Eh, za mu yi kaza da kaza. To ɗauki cash ka tafi. Amma dai wancan kam muna ta wata da mutane a duniya da suna da magudi. Allah, shari'a ta fi mutane. Wannan abu fa a zamanin wannan tare da wani bara ne fa. Muna tsaye a Zaria.
Wallahi kawai na ga ya rikici. Me ya faru? Ya ɗauke? Ko ya gaji da abun ne? Me ya faru? Kuna tare da ni? Kawai sai na ga ya rikice. Ashe akwai wanda ya bashi kuɗi da yawa. Yana ba na so ya ji ni kuma. Zai iya yiwa zai ji ni. Ai wannan zai iya kai masa. Sai ni kuma na ga ya rikicin amma ban sa shi a jiki ba. Sai ce ni baka gane kamar na shiga damuwa ba. Na ce na ga alama. Sai ce wallahi akwai wani kuɗi ne aka ce in turo su yanzu yanzu nan, miliyan 11. Ashe ce da kangala. O nyaamay da moɗe ngala. To wannan shine ya rikita shi. To shi yasa aka ce in za a yi mudaraba sai ka zo da su. Sai in alatin naka. Wane, to ya kamata mu zauna nan da sati. Yau ranar me ne? A Laraba? To Laraba mai zuwa za a yi mu zama. Za ka shirya ko ba za ka shirya ba? To haka ya kamata ya yi shi kuma. Bai dace a ce sai rannan ya kira ka ya ce ka zo ba. Wannan dama yana nufin yawa titse ne, wannan bai dace ya ma haka ba. To kaga mudaraba haka ake yin ta. Yana iya sallaman ka kun ya haƙura da kasuwar. Ya inda ka baka zo da cash din ba fa. Taya in ya ce ka je kawo min su ka tafi baka zo ba fa. Mudaraba ana yin ta kafin ma zuwan shari'a musulunci. Kazalika ana yin wato albuyu, haka ijara. Ijara shine sifirta mutum, ka bashi aiki kwadago, ka sa shi aiki ka biya shi. Ijara alkhaliya min almafasidi kuma, amma ijara wacce ta kuɓuta daga barna. Wa wajadnahu, yana faɗan dalilan sa fa akan fa musulunci yana izinan al'ada. Ga dalilai kuma, wa'annan duk al'adun mutane ne kan zuwan shari'a. Duk lokacin da suke yin su, tunda ba shari'a bace ta musu izini, ai al'ada kawai suke yi. To haka zalika ya ce wajadnahu, mun tadda fa shari'a ta bar yastasni salama. Asalamu shine sautu. Misali, ka san ni ina harkan shanu, sai in ce to wane, ga miliyan 10, ka je ka siyo mini ƙananan abin nan, saffan bujumaye ko dabbojumaye ko shanaye misali. To tunda ka san ni da wannan harkar, zai iya yiwuwa kana so ka taimaka min ne, domin wataƙila in je in samu wata 800, wata 900, wata 650. Haka ne ko ba haka ba? Kaga in na yi haka ai, in ka mun haka, in na je zan samu rara. Kai dai abun da kake buƙata gare ni, in kawo maka shanu guda 10. To wannan yana bukatan ajali shi kuma. Ba shi ne muke karatu yanzu a risala ba? Yana bukatan ajali. Don in ba a sa ajali ba, zai iya yiwa ko farashi ya karye ya ci riba da yawa, ko farashi ya ƙaru ya faɗi da yawa. Shi yasa masa ajali karibi suke so. Kun ji ko? To sannan kuma in zai canza garin da ka aike shi, je Ngurore, in zai je Lafiya, to sai ya sanar da kai. Wannan shi ake haka, kuma shi ake yin salam. To shari'ar musulunci ta bar kasuwan salam ana yin ta, sautu ake ce masa da Hausa. Haka zalika lijaryani urfi ahli almadinati bihi, saboda garuruwa ya gudana al'adunsu suna tafiyar da irin wayannan harkokin. Kaga kenan al'adar su aka samu kuma aka bata tana yi. Don ka gane cewa shari'a fa ta bar al'adu. Kar ka ce yanzu kai ba za ka yi al'ada ba, ashe kuma kana yi, baka sani ba. Mu je gaba har yanzu. Min umumi nahyihi, kuma shari'ar fa da ta hana an bai'il insani ma laysa indahu. Kuma wannan bai'u ma laysa indaka ne. Ka ɗauki miliyan 10 ka bashi, ina shanu? Haka ne? Wannan kun kulla ciniki akan abu bai da ba a da shi a hannu, kuma shi ya karɓa. Kai abin da kake so yanzu fa, ko asara ya je ya haushi fa, shanu ka kake so. Kun gane hadarin kasuwar? Kar ka ce zaka wannan rarar ka da kake ganin kullum kake sama. Ya, in yan fashi su karɓi kuɗin fa, sai ka kawo man shanunsa. Na'am, sautu ya baka, ba bashi ba ne. Waye? Waye? Ai wannan daman shari'a ita ba za ta yarda da haka ba ai. Duk inda kaga ana iri wannan abun, dole a shirya yadda za a yi biya. Mutanen duka suke mutamanai. Abunda kuma aka tsara wa duk duniya sai a hukunta shi kan ɗaiɗaikun mutane, ai amintattun ɗaiɗaiku ne. Duk mutumin da baka mu'amalance shi ba, baka da shaida kan amintacce ne. Sai wanda aka yi mu'amala da shi tukunna.
Ba zaƙin bakin mutum ko kyan rigansa ko zama cikin mutane ba ne. Abun a mu'amalar kuɗi yake. Aka ba shi kuɗi ya je, aka dawo aka wanye lafiya, aka kuma yi aka wanye lafiya. To sunansa mutaman gare ka, ba ga wanda bai san shi ba kuma. Saboda haka shari'a ba ta kafa dalilai akan ɗaiɗaikun mutane, tana yi wa gama gari ne. Don saboda kowa ma in ya shigo ana so ya yi haka ne. Wanda aka samu aka in aka sa dokar biyan nan, shi ya fi ba da zaman lafiya. Allah sa kun gane. Tayyib.
Almuhim a samu tsoron Allah kawai. Amma duk wannan evidence ɗin, musamman baki ɗan Najeriya zai kawo su.
Wanne ya kawo? A akwai abin da ba zai iya zuwa ba fa. Yanzu kamar wannan da aka ce na sautu na, in kuɗi suka wata, ina zaka samu shanu? Ai ba zai zo ba. Eh, wasu abubuwan za su iya yiwuwa a shirya su su shiryu, amma wasu sun wuce ƙarfin dabaru, su sai keke da keke kawai ake yi. Yanzu misali aka shirya ana yi din. Ah, wancan ai ban gaya muku yadda gare ba, ban son don wata yana bibiya ta na sani. Haka ake yi, sai ka kira wani ya sama don za ku je ku zaman, ya bar ma kuɗin ma sati, kai ta zara ido, ka je gun mai gidanka a gama komai, ashe abun ba haka ba ne. To ana so ka zo da shi don zai iya ya haƙura ma da kasuwar, shi ya janye ko na hukaci ba kayansa ba ne. To in ba su ba na wancan din zaka bashi? Kai mana ka gani in kai wata rana zaka, wallahi kawai ya janye su. Yanzu bashi ya zaga tsakaninka da wancan kuma. To da ya ganka mutaman ne ya sama, yanzu kuma me zai faru? Na kha'in, sai kotu, ana ta kama kadurori, ga suna kuma ya bashi, ba zai kuma yadda ya sake ba kuɗi ba. Shi yasa kawai duk abin da zaka yi, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan ka'ida ita ce kadai, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kada gaggawan dukiya ta sa mutane irin wayannan abubuwa. Wala yahmilannakum istibda'ur rizqi an tatlubuhu bi ma'siyati llahi fa inna ma 'inda allahi la yunalu illa bi taqwallah. Haka hadisin manzo Allah. Jama'a, ko abun ba ma yi, gwanda mu faɗa, ko ba haka ba? Ko da ko ba za ka aikata ba, to sai ka faɗa, domin wajibinka wani shi zai je yayi. Tsoron Allah gun mutane daban-daban yake, kowa da ma'aunin da Allah ya bashi. Tayyib. To sannan kuma shari'a ta hukunta a bar umumi nahyi an bai'il insani ma laysa inda wa naha an bai'i tamri bit tamri. Kun ga shari'a ta hana a yi cinikin dibino da dibino. Ba ni dibino in baka dibino, kowanne mu bushashe ko kuma kowanne mu yana da ɗanye, an hana wannan. Ko kuma ba ni dibino ɗanye, ciniki amma in sayar ma dibino ɗanye da bushashe, an hana, saboda bushashe ya riga ya gama, ɗanye kuma zai iya raguwa in ya bushe, akwai yiwuwar za ka cutar da ni. Manzo Allah ya hana. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i tamri bil rubab, ya hana kar yi haka. Amma in babin taimako ne, a raya zai shigo, ya halatta a yi. Taimaka min wane, ana yi hatta abinci. Gonarka ta nuna, wannan kuma yana jin yunwa, ko ba haka ba? Ba ni kafin gona ta ta nuna. Zai ɗauki busasshen sai ɗauka ya baka. Ga kuma wancan gonan ka ɗanya ce, ai ya san ta yi goyo. Kuma shi wannan bayin sa fa hatta iza badar salahu ne. Eh, ba za ka ce nuna min ciyawa ka ce da wannan za ka biya ni. Shi wannan ba tabbas cikin sa, illa iza badar salahu. Za ku je ku kewaya da shi ya ga goyo ko ta ina. To abin da ya faru ka yanzu ban iya cirewa saboda bai karasa, akwai sauran nono da ruwa a cikinsa. Shine kare. To a to wannan kan ka ɗauka, akwai garanti. Allah sa kun gane. To amma kana da dibino a itace, wannan kuma yana dibinansa busassu, wane taimaka min da mudu sa'i 70, zai taimaka ma, ni kuma zan biya ka da wancan, amma illa idza ubbira, sai fa an mai kilili ya fara riƙa. Haka ake. Haka kuma in gona ce, sai ta fidda kai an gani shinkafa ta yi jajajir, saura kawai a yanke, amma wata tana da mai sauran mai yawa, sauran madara ake cewa ko. To mu je wannan kuma kaga tarhisi ne. Duk abun da aka ce maka rukhisa, to a azima sa ba haka yake ba. Ai mun karanta azima da rukhsa, an ce an rangonta matafiya su ƙasar, oh, mazauna gida kuma fa an rangonta marasa lafiya su sha ruwa, su kuma masu lafiya fa suna kan azima, ana kan rukhsa. To an ce an rangonta, ashe mabukata aka rangonta, ba 'yan kasuwa ba. Allah sa mun gane. Sai ya ce ala ru'usin nakhli bi mithlihi min at-tamri kharsan. Amma fa wanda za a saura kada a je a yanke kansa ne. Zai in baka dibino, kai kuma naka gashi danye ne, in baka busasshe na. Amma wannan ma yanzu ana takhminan ne, an jima za a je a cire kansa a dawo da shi.
Shi wato ba a son shi ajalin yayi tsayi. Taimako ne sunansa wannan, ba kasuwa ba. Haka zalika li ta'arifihim hadha nawa, domin su Laraba sun tashi a al'adunsu sun san ana wannan taimakekeniyan. Ka san mutanen daji sun fi taimaka juna kan na birni. Wannan in ka zo na zo ne. Hadha nau min albai wa hajatihim, sannan kuma akwai bukatu lokacin ba kuɗi. Ba kuɗin da za a cire a farfarfar a biya. Kuɗi fa daga baya ka yi. Na gaya muku kuna da wani tarihi, zamanin Annabi ba buga kuɗi na musulmi ba su da kuɗi. Zamanin sahabbai guda hudun nan duk babu. Aka gama har aka shiga Abdul Malik bin Marwana, sai a lokacin na kuɗin Rum da Farisa suke amfani da su, ba su da nasu. Kun ji? Shi yasa wasu malamai suka ce kenan yanzu kar don kace kar ka taimaka wani akan maganan, wato saboda shi kafiri ne, kar ka sai kaya gunshi don ka taimaka addini. Sai ce wannan rashin zurfin karatu ne kan tarihin ranakun musulunci. Ah, ya duk mu'amalan kuɗi da gwamnatin musulunci suke ba da kuɗi suke taimaka wasu suke ba ko ba taimaka musu ba. Da me suke sayan makami? Da me suke sayan dabbobin yaƙi? Suna gina kafirai kenan? Ba gina kafirai suke ba, ba su da kuɗin kansu. To yanzu kuma ku kuma ba ku da kuɗin ku, kar ma mu ja, ba ku da kuɗi. Ina aka buga kuɗin ku? Na ƙasar waje. Kuma ana iya sauke su yau a ɗaga su. Kuna da kuɗi? To ƙwarai kuwa, dama ba su sa wa kansu ba. To muje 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 muje, ku gaya min inda muke ma. To wa'annan harkoki da suke yi na mu'amalantan abubuwa, shari'a ta zo ta ba su. Dallat hadhihi, ni fa ban gan shi ba. لتعارف على هذا النوع وحاجات إليه، فدلت هذه التصرفات من الشارع الحكيم، يد شريعة معاملة وإن كاسوانين على رعاية العرف الصالح. Kaga shari'a ta ba da ne kariya ga al'ada da take ingantacciya, allati istaqarra alaihi mu'amalatun nasi, wanda mu'amalar mutane take kai kafin zuwan shari'ar da kanta ta zo ta same shi kuma ta tabbatar da shi. Amma al'urful fasidu, yanzu mun gama da kun ji dai tarihin al'adu wanda musulunci ya samu ya ba su ana mu'amalanta su. To wannan waqis ala zalika ne, ire-iren su duka za su iya shigowa ƙarƙashin su, ba shi an iyakance, akwai ire-iren su da yawa. Akwai kuma wanda za mu yi kiyasi a yau sai mu ce eh, zai iya yiwa a al'adance, al'ada ingantacciya tun daga abu kaza ya faru a baya shari'a ta bashi, ba za a iya kiyasi kan wannan ba. Tayyib, to za mu shiga kan al'ada ɓatacciya. Faqad ra'aynahu, mun gan shari'a la yar'ahu bal ya'ti bihi, ya'ti alaihi bil ibtal wal ilgha. Akwai wasu al'adun kuma muka ga shari'a bata ƙyale su ba, ba ma maganan kiyaye haƙƙin su ba ko mutuncin su, a'a, bata su, watsi da su. Kama fa'ala bit tabanni, aga wata al'ada ta tabanni, shari'a da ta zo da yake ɓatacciyar al'ada ce, shari'a ruguza ta ta yi. Ɗaukan mai da ɗan wani naka, ka ɗauki ɗan wani ka mai da shi sahun ‘ya'yanka, za ka gaje shi, zai gaje ka. Ƙur'ani ya zo ya ɓata shi ko wannan, ko shugaban shari'a ne kuma da yayi sai da Allah ya ɓata shi, don saboda ya samu ya fi daɗin ɓatawa ma, don saboda kowa ma ya shiga taitayinsa. Kama fa'ala bitabanni wa huwa min adatil jahiliyati, yana daga cikin al'adun Larabawa. Wa kama fa'ala fi adami tawrithihim an-nisa iza id alghahu, haka zalika kuma kafin zuwan musulunci mata gadon su ake na aure. Qur'ani ya bayyana ma cikin suratul Nisa'i, idan mutum yana da ɗan uwa sai ɗan uwansa ya rasu, yana da mataye ko mace ko mata, duk wacce ka zo ranar da ya rasu ka ɗora wani abu na ɗin ma ko ƙyalle kanta ne ka mallake ta, ka gada shi kenan, kamun ka ne shi kenan, magana ya gane. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Daga yau baya halatta gadon da kuke mata a bisa tilas ɗin nan, to baya halatta ku yi. Kaga al'ada ce da shari'a ta same ta ta ɓata. Kama fa'ala bi tabanni a iz alqahu waja'ala lin nisa'i nasiban mafrudan min al-miras. Sannan kuma da mace ba ta da gado mace, shi yasa duk masu ihun ba mace yancin nan to manta suke da musulunci ne ma tukunna ya ganar da matan suna da yanci. Haka ne ko ba haka ba? Gadon ku ake da dole.
Ba kwa cikin gado na iyayenku, ku din kanku ba ku fi ƙarfin a gaje ku ba, su kanku gada ku ake. Sannan kuma iyayenku su rasu sai dai maza kaɗai, kaman ku ba haifafu ba ne, kaman ku dabbobi ne. Qur'ani ya zo ya ce a ba su, a daina kuma gadon su. Wa ya fara ba su yanci? Kace a musulunci yana tauye haƙƙin su. Ka gani? To Allah ka tsare mu. ثانيا إن العرف في حقيقته يرجع إلى دليل من أدلة الشرع المعتبرة. Al'ada fa a haƙiƙarsa fa koma yake cikin dalili cikin dalilan shari'a wanda ake izina su, kal ijma, kamar irin su ijma'i, wato da al'ada ingantacciya da ijma'i da maslaha mursala da zari'a ko zara'i ɗaya suke. Kaga shi ma yayi tarjihi ko. Fa min al-urfi raji'i ila al-ijma'i, wani urfin yana koma cikin ijma'i ne. Wato ba ko dole sai mun sa masa ko aya ko hadisi ba, yakan iya koma cikin ijma'i. Har sa mun gane. Akwai kuma gashi irin wanda yake koma ƙarƙashin ijma'i, irin istina. Mun karanta istina a baya, ayyukan da muke bawa kafintoci da masu welda da kaza da kaza, mu shirya da su, alhali abun baya hannunsu. Wannan bisa ijma'i ana yin wannan, alhali kuma wannan al'adar ɓatacciya ce inda mai da ita a shari'a. Saboda baya da za ka yi ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum akan kayan da bai mallaka ba tukunna, shi ma sai da kuɗin kan zai je mallake shi. Amma yanzu nawa ake zuwa a samu kafinta a yi kujeru, a yi wardrobe, a yi kaza kaza kaza, ka ɗauki kuɗi ka danƙa masa, sai ran da ya tashi dawo ma da shi. Ko nawa kashe kayan ya kashe, wannan duk ba naka ba ne, kai da kawai abin da kake buƙata kayan. Wannan mun ce istina ya halatta a yi shi a bisa ne istishab, a can muka karanta shi, istishab wanda yake ƙarƙashin ijma'i. Ya ce to irin wannan al'adar ma za ta iya koma ciki. Wa dukhulil hamamat, shi ma mun bayani kan shi, a gina bayan gida a dinga shiga ana buƙata, kuma ba wanda ya tambayi wani minti nawa kai, awa ɗaya kai, saboda kai sai ka ba da 200, da ka je kayi da yawa saboda ka ba da 200, wannan kuma kaɗan yayi ka ba da ₦50. Duk ba yi wannan zancen ba. Kai ka je jarka guda ka bata na ruwa, saboda ka je ka biya 200, wannan kuma buta ɗaya saboda ka shi 50. Kaga duk ba yi wannan ba. Alhali kuma bisa bambancin mutane wajen mu'amalantar bayan gida, amma haka al'ada ta gudu akan haka ake yi, aka batta kuma ga ta ana yin ta. Faqad jaral urfu, al'ada ya gudana bihima bila inkar. Ko kun taba jin wani yana musa wannan zance? Fa yakunu min qibal ijma'i, to yin shiru da kowa yadda ya koma cikin ijma'i ne. Wal ijma'u mu'tabarun, shi kuma ijma'i abun izina ne. Wa min al-urfi ma yarji'u ila al-maslahati al-mursala, akwai al'adar ta ita kuma za ta koma ce ƙarƙashin mene? Maslaha mursala. Li'anna al-urfa lahu sultanun, domin al'ada tana da iko ala nufusi, akan rayuka. Fa mura'atuhu min babi tashili alaihim, kiyaye al'ada da take da sulɗa kan rayuka, to kiyaye tana daga cikin babin rangwantawa mutane ne. Wa raf'il haraj anhum, da kuma rashin takura su. Ma dama urfu salihan. Har yanzu fa ku tuna fa muna magana kan al'ada ingantacciya, la fasidan, ba ɓatacciya ba. Kama anna fi tahwilihim anil urfi mashaqqatun wa haraj, kamar in an ce za a hana mutane yin irin wannan al'adan akwai takura musu. To shari'a kuma ba ta so a takura mutum. Akan al'ada ne zaka takura, alhali Allah ya ce kar a takura. Kaga yanzu lokacin hana al'adar canzawa Allah umurni ne ma. Allah sa mun gane. Wal haraju marfu'un, shi kuma takurewa ko takura cikin musulunci Qur'ani ya ɗage mana shi, ya ɗauke shi, domin takura ɓarna ce cikin al'umma. Wa qad ashara ila hadha al ma'ana, ba ku ganin takura barna ce jama'a? Mu'amalantan annabi da sahabbai. Wani abu a sa farkon lamari idan suka yi bai takura musu, kamar da mutumin da ya je manzala bai musu bayani ba, suka yi tafiya, da suka je sai wasu su suka yi janaba, har dole jagoran su ya sa sanda suka yi wanka da ruwan sanyi suka mutu. Da annabi ya dawo ce kai ka kashe shi. Ka gane? Wani kuma da ya je ya wankan jaki yayi, da ya dawo ba abun da aka ce masa, ba ce masa sai ka sake wanka ka sake sallah ba, cewa inna ma yakfika an taqula bi yadayka haka za wa haka. Manzon sa abu mai sauƙi kawai fa kaza da kaza fa za ka yi fa. To wancan fa ya labarin sa bai ce ba. Na'am. To mafi yawan kana suka koma rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kaga wasu mu'amalolin yadda yayi da su, Cikin sauƙi aka warware matsala, ba a tashin hankali. Wani abu da aka yi sai sha wuce shi kawai a bashi, ba a zancen sama. Mafhumul kalam haza kamar saba wanda suka yi lokacin da aka je su je Banu Quraiza, wa kaga manzo Allah ya sa wa yatsa cikin idonsa? Babu, shiru yayi abunsa. To hakan kuma kamar mutanen ranan jifan nan, eh wallahi ya Rasulullahi, ni na manta na yi aski tun bai kaje kaje, ba damuwa. Wannan shi wallahi ya Rasulullahi, ni na yi na zo na yi yanka ma ban yi kaza, ce ba matsala. Rannan gonjon ba matsala kawai dinga faɗa musu, saboda mu'amala na sauƙi a cikin al'umma. Babu wanda ya yi wannan kamar manzon Allah, da shi ya mallaki zukatan mutane kaf don al'ada, wato mu'amala cikin sauƙi. Sai gashi ya tara al'umma gaba ɗaya a cikin lokaci kankani ya tara su, wasu masu taushin hankali, wasu mutane ba su da daɗin mu'amala, ba su da sha'ani, amma a ƙarƙashin sa masha Allah ba matsala. Kamar da zai zo ce zan ma tambayoyi, a tambayoyin da zan yi kuma wallahi tsanantawa zan yi, amma fa kar ka ji haushi na. Daga yana fara ka ji kuma lalle abin da yake faɗa da gaske. Yanzu dan Allah rantsa, za ka iya rantsa da Allah? Annabi ya gaya wannan, za ka rantsa da Allah, Allah ne ya aiko ka? Har yanzu ya ce Allahumma na'am, bai ce wani abu, ce Allahumma na'am. Za ka rantsa da Allah, Allah ne ya ce ma kullum sai mun sunkuya duwawa mu sun fi goshi mu tudu. Wa ya kai ce wai ba zai iya cewa ma ayi sallah ba, sanda ya soki abun ya je sujjada duwawu sama suke da wuya. Annabi shi Allahumma na'am. Allah ne ce ka ƙwace dukiyoyin masu wadata, wai ƙwace aiki. Ya ce Allahumma na'am. Da haka da ƙarshe ce to shikenan na ji. Zai yi ko ba zai ba? Zai yi. Ba samu sauƙi ba. Da ya ce kai baka da mutunci ko? Kai baka san ni annabin Allah ba ne, ni kake irin wannan tambayoyin, kai a tashe shi ya fita. Kaga da an yaka wani ya zo ya fita ya ce a bashi. To da irin wannan mu'amala ita ce mu'amalar manzon Allah, babu tashin hankali a cikin lamarin, sai kowa ya zo sallama kawai. Mutanen da suke gaba da shi sai je aure su, suka ce manzo Allah auratayyan da yayi dukkan su maslaha ne, babu aure ɗaya da annabi ta bai bisa sha'awar kansa. Kabila wacce ba ta ƙaunansa in ya je kawai sai aure su, sai ce ai ya zama surki mu, shikenan magana ya ƙare. Da haka mafiya aurensa da wannan yayi da wa'annan ma'anonin ne, bai yi aure don sha'awa ba alaihi salatu wassalam, yayi ne don masalih, saboda addini kulluhu masalih. Allahu akbar. Muje mu kwana shururu i'tibari urf ko to kama anna tawila al-urf mashaqatu wa jar wa jar marfun an mafsada wa li'anna mafsada wa qad ashara ila hadha al-ma'na as-Sarkhasi, malamin usul fiqh ne, ya ce Imam as-Sarkhasi yayi ishara ga wannan irin wayannan abu. Wato in kana so ga iri wayannan an yi gungun su a ilimi, ka koma mudawwalat irin su wato littafin Sarkhasi Mabsuta, sunan littafin al-Mabsuta. Idh yaqulu, can yake cewa li'anna thabita fil urfi thabitun bi dalilin shar'i. Kaga magana ta kare, ya ce duk abun da ya tabbata a ƙarƙashin urfi sahihi kai tsaye zaka cewa ya tabbata ne da dalili na shari'a. Haka Sarkhasi ya ce a cikin Mabsuta. Wali anna fi nuzu'i an al'adati adh-dhahirati jarhan bayyinan, ya ce duk wata al'ada fa da ta matabbatatta a ce a tuɓe ta a zare ta cikin mutane, to akwai takura musu. To an hana kuma kada a takura mutane. Kaga kenan in an ce an batta don takura, don an cire ta akwai takura, an batta ne don a watsake cikin addini, to wannan ya koma ma ƙarƙashin nassi ne, sabitun ne bi shar'i. Saboda laysa alaikum fi dini min haraj, laysa ala al-ama haraj, wala ala al-marid haraj, wala ala man a'raj haraj. ثانيا ko ثالثا ihtijaju al-fuqaha bil urfi. Mun samu da yawa cikin mas'alolin fiqhiyya inda malaman fiqhu suka yi hujja da al'ada fi mukhtalafil usuri, kuma ba zamani ɗaya ba, a cikin zamanoni mabambanta. Jami'in zamanoni haka yake ko zamunna ne? Zamunna ina Sokotawa ne? Ba ku ce komai ba. Ko ne iyayen Hausa kuma ko ba ku yadda wani Abdul Baki na zamunna ko? To mun shi kenan mun. لأن الثابت في العرف ثابت بدليل شرعي، لأن احتجاج الفقهاء بالعرف في مختلف الأصول واعتبارهم إياه. Abin da yasa ya ce wa atibarihim bai ce wa atibarihim lahu ba, saboda yi hasri.
Wanda ya ware abu da iyyahu ya fi ƙarfi akan wanda ya ware shi da lahu. Na la na'budu illa iyyahu, ba mu ce la na'budu illa laka ba. Shi don la na'budu illa laka zai ɗauki na'buduka wa na'budu ghayraka. Amma wannan la na'budu illa iyyahu, shikenan an rufe ƙofa, ba wanda zan bauta in ban da shi, ka wani ba zai shigo ba kenan. Za mu bauta masa kuma za mu iya bautawa. Na'am, saboda maganganu suna ba da ƙofofi, sai ake cewa yana da mene? Ihtimali. Fi ijtihadihim dalilun ala sihhati itibari, ya ce a mafi yawan ijtihadin malaman fiqh muna samun su da kasancewa suna izina da al'ada. Nan ne muka gane cewa to sun yarda da ingancin sa ne, shi yasa. Allah sa kun gane maganar nan. Li'anna amalahum bihi yanzilu manzilatal ijma'i sukuti, domin malamai su haɗu su dinga aiki da abu ba a ji wani ya soke shi ba, a iya cewa ijma'i ne sukuti. Mun karanta kuma ijma'i biyu muke da shi, akwai ijma'i sukuti, akwai ijma'i ammi. Fadlan, bellentana kuma an tasrihi ba'd, wasu ma sun furta shi, wasu kutul akharin anu, yin shirun wasu cikin su, fa yakunu i'tibaru thabitan bil ijma'i. Yayin da wasu suka furta suka ce dalili ne, wasu kuma suka ci shiru ba su Musa wancan ne ba, me suke nufi? Goyon baya. Sun yadda. Allah ka sa mun yi daidai. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya damu lada. Idan muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Gobe ne insha Allah, sati na gaba za mu zo mu karanta sharuɗan gina hukunci kan al'ada. Don sai da wasu sharuɗa ne za mu karanta sharuɗan insha Allah ta'ala. Duk da dai a taƙaice mun karanta sharuɗan su ne: kada ya saba da nasi, kada ya buge wata maslaha, kada ya buɗe ƙofar barna. In kun riga wayannan dai su ne za ka sa tuso su za a garo insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu lada, kuskure Allah ka mana gafara. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.